Mun gode malam. Yan ina da tambaya kuma cikin tambaya, bayanin da kai na game da abin da ya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hana Ali yi ma Fatima kari.
Na'am. Salatu Na'am.
Shine cikin karatu shi nake ji wai Annabi ya yi haka ne saboda wanda za a kara ta nan ubanta, kamar wai Abu Lahab ko Abu Jahal.
Na'am. Abu Jahal, Abu Jahal.
To, saboda shi ne Annabi ya hana, amma ba kamar ya hana kamar saboda kar a yi ma Nana Fatima kari ba ne.
Na'am. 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 Annabi cikin maganarsa ya yi wannan ma, ya yi wannan. Karshen magana ya ce domin bai yi diyan fiyayyen halitta da diyan kumusgi su hadu a daki ɗaya. Amma tun da shi ya zo ƙarshe cikin magana, ba shi na abin nufin manzon Allah ba. Ina fata na gane.
Na'am.
Domin Abu Jahal Bakureshi ne, kamar da shi mai ke Bakureshi. Su ke da annabi, annabi kuma ke da su. Kafircin shi nan ya sa ainihin annabi ya kishi ya zamo dan jahannama. Amma kafircin shi da ainihin imanin yariyan bai haɗuwa, ba hada su. Allah ke ce mace wala taziru waziratun wizra ukhra, ba dokan laifi wani a dora ma wani. Shi sa wannan magana malamai wasu ma suna kore shi kaman annabi bai iya wannan magana. Mai yasa? Don ma'aiki alaihi salatu wassalam inda addini yana zaba ne yana bayar wani ne, da ran da anin bawan Allah mai suna Wahshi ya zo neman musulunci, annabi na duban sa, wanga ya kashe mini rafani, wanga ya kashe mini fila, wanga ya kashe mini kaza. Da annabi ya ce a'a ban baka musulunci, amma da yake ba nashi ba ne, shi annabi ya karɓe shi ya bashi musulunci. Shi annabi ya ce mai amma ina neman wurinka wani abu da ka yi mini na ji daɗi. Ya ce annabi nemi duk abin da ka nema zai maka. Ya ce ina son ka yi nisa da ni don in na ganka duka ina tunawa da rafani na. Shi ce babu laifi annabi na yi maka. Shi bar annabi ya tafi. Shi sa wannan barin annabin nan ya ajiye ma Wahshi damuwa. Yana ga kamar wato na kashe tauraruwan musulunci. Shi ya doki alkawali ce to kumuzgin duniya kafiri da ba irinsa duniya, shi ya neme shi duniya kuma ya kashe shi. In ya so ya zama wan da wan wan wan. Haka kuwa ka yi. Karshe shi da ya nemi Musailamatu Kazzab ya kashe shi. Ko Musailamatu Kazzab fitinin da zai kawo ma musulunci da cikas ya fi alheri ma da ake samu wurin Hamza. Ashe lalle kan hadhihi bitilk, kashe wannan ya hutar da musulman duniya duka. Domin in ba don kashe shi da Hamza Wahshi ya yi ba, da hawa yau annabawa da sun yawa, da ni da ke mun rasa gane wani annabi za mu bi. Ina fata na gane. To wannan shine babban matsala wanda yake ya gudana. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya da ke bi shine, idan mace ta kasance tana da kishi, shi kamar mijinta ya yi kari, matsalolin da ke tashiwa. Shin akwai wani measures da aka put in place a iya a yi mata magana ko a lallashe ta, ko ta yaya ya kamace a yi da irin wannan mace? Ya kamace a stigmatizing ta, a zage ta, a yi mata kaman me yasa za ki feel yanda kike feel? Ya kamace a bar ta feel kaman tana yin wani abun da ya kasance kamar haramu. Wani irin measures ya kamace a take shine shi mijin da ya yi karin da society da kanshi, ko mu ce community nan, wani abu ya ta yaya ya kamace a handle irin wanga mace saboda kar ta shiga cikin wani hali?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan ma babban tambaya ne. Domin gaskiya a tarbiyya da muke da shi yana lalacewa saboda wasu ƙananan ababa da ba su da asali. Yaro zai zo da abu, laifi ne ya yi. A maimakon a lalashe shi a gano, shi a nahara shi. Wannan nahar nan shi bari ya kara kosawa. Kar mu manta musulunci bai yi prison ba. Musulunci bai yi kurkuku ba. Mai yasa? Alhalin ya zauna da miyagu. An fitina abin nan sosai. Domin prison nan da ake gani wurin ne solution yake, wurin kuwa abin ke kara increase. In mutum na sayar da ƙwaya ne in ya shiga, to yanzu gwanayen sayar da ƙwaya za su nuna masa ai kai she inda kake bin local way ne. Wani ya zo ni kuru wani an yanka kafan shi aka sa ni prison.
Sha ta ke ba kai komi ba, wanga shi ya kashe biyu. To tun da an ce mai kai ba kai komi, wanga ya kashe biyu, to yana cikin kanshi kenan. Wannan 6 years da kuka bashi nan, yana fita 6 years ku da ba bongo ku gani, shi ya kashe biyu ko 10. Domin in ka shiga ciki, laifin da ka yi waje ka shigo, shi ke kara maka ɗaukaka cikin prison. Wanda kuma ya zo na prison ya ji daɗi bai son waje. Ana fidda shi ma bai zuwa. To shi sa wannan ababa ya kamata mu kula da su. Muna da gwarzo cikin musulunci, ana ce mai Salman al-Farisi. Salman al-Farisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kara shi cikin danginsa. Domin hanyar da ya biya musulunta an yi wahala. Wannan bawan Allah mai daraja, mai hikima, Ubangijin Allah ya sa shi ba maguje ne, suna bautan wuta. Mutumin Asfahani ne a Jayyan a kasan Iran. Shi yasa kusan 'yan Shi'a ke. Kan Annabi ya zo, babansa mai kuɗi ne, babansa sarki ne, babansa shine shugaban addini dukkan wannan kasa. Shi yasa babansa ya hada ababa manya-manya guda uku. In ka zo politics, siyasiyya yana ciki. In ka zo diniyya yana ciki. Batun addini yana ciki. Sannan ka zo tijariyya ko iqtisadiyya, batun finance yana ciki. Cikin manyancin duniya mai rage? Ba abin da ya rage masa. Ga addini, ga sarauta, sa'an nan ga kuɗi. Me kuma saura? Ya tara duka. Baban Salman ke. Shi sa wanga ya bari baban ya zama busy man. Muna ga muna busy, amma ya fi mu. Shi sa bizan baban Salman ya kai cikin arzikinsa akwai gona, bai iya kai ziyara. Kuma zai fita duka yana fita ne convoy, amma bai iya fita ranar. Shi ce ma Salman, na jima ban te ba. Shi sa je ka duba. Kuma Salman kuma da yake baban shi babba ne, shi ma menene? Babba ne. Shi yasa cikin girman Salman gaba ɗaya Allahn da suke bauta yana hannun Salman, shine wuta, shi ke tabbatar da wuta. Misali ya zo mutanen Madina, Allahn ku wuta da kuke bauta, shi zai anin duba endorse wanda ya cancanci ku bautace shi. Yasa Salman ba ƙaramin mutum ne cikin addinin su. Bil idafa zuwa anin abin da baban shi ke kai na arziki da sarauta da wadata. Menene abin da ke da mamaki daga nan? Abin da ke da mamaki shine shi wannan bawan Allah, ran da ubansa ya ce, je ka duba mini gona na. Da ya tashi za shi a hanya, shi ji Kirista suna bauta. Shi bautan Kirista shi ba shi sha'awa. Shi ce wani irin bauta ne silent haka? Ki ji ana kiran bautan church silent. Alhali ana tabe ni ko ba haka ba, a yi kuwa a tuma. Me yasa ya ce silent? Saboda su nasu bautan na wuta ne. Wuta kuma akwai kuni. In ya ƙone ka, kara za ka yi, ba kuwa ba. Shi yasa ana kara da kuwa, ai karan ya fi. To sai fahimci kamar su nasu addini na maguzancin nan, karan ya yi yawa. Da yake wuta ne yana ƙone. Amma wanga ana bugawa ne, na sai ko? Shi wuri ya daɗi, a yi rawa, a ce yau sauri ya yi daɗi, shi ba sha'awa. Inda ya zo gida, shi zo gaya ma baban shi, oh, ga abin da na gani, addinin su ne ya bani sha'awa, ya fi namu. Shi baban ya yi dolanci, bai yi hazaka ba. Tashi ka fita wurin. Kai mai bautan maguzanci, kai ne uban kaza, kai babanka ke kaza, ka je kana kan wanga addini. Maza ka fita gabana. Ya ce, baba, maganan nan da nake gaya maka na is very serious. Abin nan ya touch ni. Bautan su nan ba irin namu ba. A lokacin kuma duka yaron ya tun tambaya shugaban Kirista kamar wani addini na wannan, shi ce musu addinin Annabi Isa. Allah nan da muke da addini nan, diyan shi kawo mana addini. Shi su ce su addini su mana da Allah, Allah nan na da diya. To mu addini mu na wutan nan fa bai da Allah, bai da diya. Kai shi yanzu na maka magana, sai ka ce min tashi. Kai baba, kai baka da hankali. Kamar yara da suke zuwa school, in ka rena su, wallahi kai suna duban ka wani condemn ne. Ko kana gani na rago, ni ma na gan ka ciyawa. Yaran su sun je sun karanta physics, chemistry, biology, menene.
Shi yasa kai baba kana ga kai ka kosa kai ne baba, sun duba littattafai abin da kai da maka yi duka dariya suke yi. Ga baba da suka karanta nan, kai baka kai wurin ba. Kuma kai ka kai su don su fika. Amma shi kana tankiya da su. Ina tunani da Diana Shema'u, na samu digestive abin ga food ina ci don samu free abin ga daga Anyinam University. Yarinyar ga ta sa ni gaba. Baba, wanga da kake cin gaba digestive kuma ya zama abinci. Na ce yaya? An ce mu sha kutu ya sai kasa na ta ce in dai ka sha ya fi biyu ya zama abinci, shi ma kana lodi ne. Inda yaron ke shiga da ni ba wurin ba, ina fama tana kantowa. Magana na duka ba dalili. Ni dai na ji na an ce yana abin ga doctor ce sha ko a kai kaza ni she nike sha. Amma ita tana gwada maka da ya too much nan ya zama bad.
Haka ne.
Amma shi ni ina son in tankiya da ita. To shi ke faruwa. Iyayenmu wanga kuskure yayi yawa. Yaranmu da dama zango da ke batawa. In ba ka bai kamata ce yaranmu sun bata ba. Me yasa? Don in sun doko lehi, maimakon a tantance laifin, don wani laifin ma alheri ne. Amma shi a mai da laifi duka laifi ne, shi a yi ma yaro kaca-kaca, to in ya riga ya kosa lokacin baka iya shi kuma. Shi ya mana yawa. Shi sa lokacin da kake da da mace, shi ta yi arme, shi za a yi mata kari, shi ta kiya. Baba, in dai kai mai hikima ne, tun suna yarantaka ka san wani irin diya ne diyanka.
Insha Allah.
Ka san wani irin diya ne diyanka. In dai ka gane type of diya da kake da ita tun kana yarantaka, in ta manyanta ma ko ina ta shiga ka santa. Ya kamata in halin natan zai tashi, wanda ka san da shi kare ne ta ko da shi ta tashi, ya kamata ka support ta so a nemi gyara wurin miji don a zauna lafiya. Amma ba za ka tilasta ta ta zauna ba, shi ke kawo mutum intihar ya kashe kanshi. Don ya riga dafi bango. Shi na ga duniyan ma gaba ɗaya gara mutuwa. Shi ne mafi sauƙi ma, shi ne alheri ma. A lokacin kuma ba sa hankali ba, duniyan ko mutuwan zai je zo mata bala'i. To shi sa nan iyaye su ne abin nan. Inda baban Salman al-Farisi da ya kawo shi ya ce zauna, ai addinin mu nan ya fi nasu. Abin da ya sa addinin mu ne ya fi nasu shine masu yin addinin mu nan suna da yawa. Misali da nake bayarwa. Sa'an nan kuma wanga addini dubi mutanen ga duka suna karkashi na kuma suna ƙarƙashin ka. Yau in kai ka bari abin ya lalace. Kuma da ka dai yi ababa wasu maganganu masu kayatarwa wanda zai sa yaron nan ya ji wani abu cikin jikinsa wanda zai gaya masa kamar no, ya kamata bi baba. Ko da ya yi action ya canza. Da baban ya ga abin zai abin ga shi ya kama Salman a daure. Kaga wauta na biyu. Shi aka kama shi aka daure. Da aka daure shi, shi ya manta kamar shi sarki ne. Tun da shi sarki ne, diyan shi ma wane ne? Prince ne. Shi yasa waɗanda suka daure shi har wa yau tare da an daure shi ma suna so tsoron shi. Domin in ya ce a kore su ko a yi kaza tare da na a daure za a yi masa. Shi yasa yana iya command su. Da baba ya ga kamar yanzu ana command, shi ya ce a kama shi a sa kurkuku. Shi aka sa shi aka kulle. Shi kira ɗayansu ya ce zo in aike ka, shi aike shi. Je ka tambaya in mutum zai bar gari kaza ya ne. Shi aka nuna mai cikin gafla na dare shi kira ce kai zo buɗe ni zan je in yi tara ko zan yi kaza. An hana shi aka buɗe, ashe ya bar gari kenan. To baban bai gan shi ba kuma har yayi kiyama. Shi yasa zai je kiyama bana jahannama yana shan kuna, shi yana cikin aljanna. Kaga fitan shi yayi amfani. To wannan ke gaya mana ya kamata mu canza lissafin zaman mu da yaran mu wurin irin waɗanga yanayi. Wallahi na yi karatu da yawa wurin makarantar yaran ga da na buɗe. Da ina cikin waɗanda ban cancanta in yi aure biyu ba. Amma karatu da karantarwa da yawatawa duniya ya sa ni cikinsu. Don shi na da wani hali ba da abin gani. Ban buga yaro, ban daka masa tsawa ko yana laifi oho hankali na kwance. Haka na zauna da kowa. Ashe ba daidai ba ne. Laifi in ya riga ya zamo laifi ya kamata a gyara shi fil hin. Ya kamata ka zamo kana da, ka zamo caring. Ya kamata ka ɗauki selfish interest a kanka. Shi zai bar ka dace da waɗanga ababa. Shi sa na ga cikin selfish interest kai dai kurum kana neman naka ne ka ji daɗin macen ka kare ko bata ji daɗi ba. Shi ke kai ka yi aure ko ta yaya hankalin ka kwance ko me ke faruwa. Amma in dai ka samu ka ainihin ajiye kowa ma'ajinsa, to Ubangijin Allah zai sa ka kare. Shi sa nan ina gaya ma iyaye, in yaro ya ɗauko abu yana da kyau ko yana ciki ne, kamar misali ne Ya ɗauko course da shi yake so. Kai baba kana ga wani course daban. A'a. Kai zamanin ka ya kare. Ko da shirme ne kake ganin shi yau, don kana gane course da ya ɗauko yau bai ci, to rashin cin shi ya bar kowa ya gudu. To an zo tun da kowa ya gudu ya je inda ke da kyau, to an zo ana neman wanga ba samu. Kowa wai zai yi science, shi a ta yi science da ba mu ga abin da yake fitowa ciki. Shi a ta yi, shi ka ce na je yin art. Sha na ganin shi wasa, in ka bullo sha na ga ai ga zukayen, ai ga masu ilimin, wurinsu daban ne, girmama su daban ne. To da suka kare, shi ga 'yan science student nan sun je sun kai 2000 misali. A lokacin gabaɗin general art mutanen da ake nema mutum 11 ne kadai. To shi ka ga shi ya yi tsada wurin ainihin apply aiki. Ya fi wannan don kuna da yawa. To shi ke faruwa. Shi yasa kai da yaro ne, kai ka ce kaza, misali kamar diyana babba, tun tana yarinya take batun law, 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 law. Na kai ta tai wani a mai sunan shi diploma daga can take. Tana kare diploma nan da ta zo hutu, sai ta ce course ta nan ba ta yi kuma. Menene? Wai zan yi course ne daban. Na ce to shi kenan. Menene course? Sai ta gaya mini. Sauran al'umma da wanda muke nan ba su dace ba. Na ce ni na dace. Take yi. Shi kenan. Yau ganna magana da Turkawa suka hadu za su wani abu, suna neman wanda za ta yi. Tun asuba muna gama sallah aka za ku doke ta da mota. Da ta je wurin nan, manyan su suna, yariya na fama ta zo, su suna kaman ba daidai ma ba ne yariyan ta bar su. Alhalin ba su taɓa sanin ta ba, ba su taɓa ganin ta ba. Magariba wata zo. Nake tambaye ta, wallahi ruwa na sha tun da safe. Kaga wannan na nuna mana cewa abin da kai za ka rena shi ne, shi ne abin da zai cece ka in return. Shi yasa kowane abu tun da dai ilimin ne, tun da abin ne. Ba wai misali auren ne ta ce ban so ba. Abin da ya zo shiga cikin aure nan nan ban so. In ji masu hikima wai jaki, kin gane jaki? Yana hushi da mota. Shi yasa in mota na zuwa, ya buga busa bai barin hannu. Sai dai mota ya kauce kai. Yana tafiya ne o, da ya ji alamar mota na zo shi saya. Ya buga busa, bai tanka shi, sai dai ka buga shi. In baka buga shi ba, kai za ka kauce kuma sai ma kafa haka. Da aka tambaye shi menene, wai lori ya zo karɓi aikin shi. Shi sa yana fushi, me yasa lori zo karɓi aikin shi? An karɓe shi hutan nan, ko shi bai so. To wasu matan su ba su so a karɓi musu aiki. Wasu kuma suna so a karɓi musu. Ashe ka dace da wanda ba ta son a karɓi su, to akwai hanyoyinsu. Lallashi na iya canza komai. Magana mai kyau na iya canza komai. Zama da kyau, tunani mai kyau, kai mutum ga ainihin manufa har ya fahimci lalle kan ba kana nufin shi ne da mugu ba. Yana iya barin shi an samu dace. Amma ba haka ke malama, gaskiya ba za ka da lafiya ba. Allah kuma shi ne masani.
Malam, mun gode sosai gaskiya kuma Allah ya kara ilimi, Allah ya kara ɗaukaka. Saboda bayanin da ka yi, most of the questions na kamar ka amsa su gaba ɗaya. Shi yasa yanzu kamar ba mu da too much, muna da kamar su biyu dai haka kamin mu shiga cikin zancen event da za mu insha Allah. Shi yasa question da ke bi, which kamar da dama an kawo wannan tambaya, shine wani aya da ke cikin Suratul Ahzab, wai wa ma kana lil mu'minina wala mu'minati idha qada Allah wa rasulahu amran an yakuna lahum khiyaratu min al-amri wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina.
khiyaratu
Kamar so da yawa izan kamar wata mace ta nuna damuwanta kan a bisan cewa mijinta zai kare, shi ya yi kamar tunda Allah shi ya faɗa cikin Kur'ani kuma ya ba maza wannan dama kuma sunna ne ya kamaci a rayar da shi, shi a ce me yasa za ki ji yanda kike ji? Tambaya shine, da yanda take ji na an ya danganta shi da wanga ayan gan da Allah ya sauka.
Wanga na nan can nisa yana nashi aiki. Wanga magana kuma na wani wuri na aiki.
Subhanallah.
Bai ba su haɗu ma ba sam. Wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ba Ga da namiji mumini da mumina, Allah ya hukunta wani abu, ya ajiye wani abu, shi su kuma su ane nuna wani zabi bayan abin da Allah da manzonsa suka yi. Wannan wani abu ne daban. Addini muna da usul, muna da furu, muna da ibadat, muna da mu'amalat. Al'aslu fil ashiya al-ibaha, asalin komar halalci ne, shi dai abin da Allah ya haramta da dalilin qati'. Amma dan ba haka ba halalci ne. Mace tana da inci ta dubi mace ga kurum ta ce ban so, alhalin suna zama da shi. Ta dubi namiji ta ce ban so. In ban manta ba ko Mutalha ne ko wane ne ɗayansu, ta zo wurin manzon Allah ta ce manzon Allah, na zo da magana ba wani laifi ba ne, namijin nan namiji ne cap, addini correct, jijjiga ne wurin kwanciya lafiya lau, yana biyan buƙata dari bisa dari, amma in na ga mazaje na zuwa in yana cikinsu shi bai burge ni,
Appearance kenan.
bai burge ni, ya yi wani bi haka. In gane ko? Shi yasa bai da shakhsiyya, bai da appearance kamar da kike magana. Shi yasa ina son in rabu da shi. Annabi ce ta ba laifi, kin iya ki mayar masa arzikinsa? Ya ce eh. Shikenan, wai gona ne, shi ta mayar da ababa da ke ciki da gyara da kyau. Sha ku duka ka kira shi. Bukari ya ce na amta matan naka wai ba ka burge ta, amma dai wurin gado ke champion ne, wurin kula ke champion ne, amma mazaje na zuwan ta gane ka sai ta rasa gane ke namiji ne ko ke na mace ne, ba ta ganin ka kama da namiji. Shi yasa waga kayan ka doki auren ba ta so kuma. Shi yasa ni ma na ya dace da ita. Ba duk wanga aya an danganta shi ba, amma annabi ya yi. Mai yasa? Don mu'amalat ne, zamantakewa ne na yau da kullum. Ba abu ne da yake ya aje lazim Allah ya dola shi kai, a'a, no, no, no. Auren gaba ɗayan shi sunna wane ne? Allah ne. Ashe ba dole ba. Wannan kuma aya ita tana kan maganar abin da Allah ya wajabta ya aje. Misali an raba gado, she kai kana ga kaman abin da aka baka nan kai ka deserve ka fi wannan. Don lala kai ka zauna da baba ka jima, kai ka san business, kai kaza. Ba shi ne Allah ke duba ba. Ko ban yadda she ka je da shi kotu. To inda waɗanga ayoyi ke magana kenan. Amma wurin soni sota ku fita shi wurin don Allah, ba wurin shi ba ne. Zuciya shi ke wucewa. Shi yasa Balarabe ce likulli laqitatin saqita. Shin nan kuma da la'alla wanga ba ta son nan, wani namiji kuma shi na ganin ta.
Okay.
Ashe in ba hadu da abin da ya dace ba bai yi.
Compatibility.
Shi na cikin abin da ke girgiza mu cikin rayuwar mu ta duniya yau da kullum, wanda yake shi ma ba daidai ba. Akwai magana da na taɓa yi, akwai wata ƙabila ba zan kira sunansu ba, shi yana da wuya ka ji an yi saki ciki. Amma yanzu karatunmu na Larabci, ƙabilar matansu sun yi sosai har sun zamo doctors, sun zamo professors, sun zamo wane ne. To waɗannan da suka yi ilimin nan ba su iya zama da maza. Wannan na cikin dilasa tahliliya kai
Saboda ilimin da suka samu.
ilimi.
Normally, idan mutum ya samu kariya, bai kamace a ce ya koma baya.
An yi haka ba ta, amma shi ya koma da su ba.
Subhanallah.
Mai yasa? Sabida wannan da kike dazun shi kika kira kamar ba su dace ba. Wannan compatibility me?
Compatibility.
To shi wannan nan bai ba su dama. Shi ne laifin duka. Domin ita ta kai inda namijin nan bai kusa ba. Shi sa abin da take ganin nan, tana ga wanga namijin gafa da nake bi yana ja na da zai kai ni rami. In ta yadda ka sa mata ijiya, in ka kai ta, ba kai ka ba ta ruwa ta sha. Shi yasa kai da kake da kiwama a kanta, da kai za ka kai mata gargaɗin nan yanzu ita tana da ababen da kai baka da shi.
Shi sa zaman bai yi. Wa ya kamata da ita ta aure? Ya kamata ta auri mai ilimi irinta, kuma ya zama ya fita. Da lokacin she mace ta da kamar lalle wannan mijina ne sama da kasa, ba sara na ba. Shi ai ya zauna lafiya. Amma da kabilan nan matan suka je suka nemi ilimi, kuma har wa yau matan na neman ilimi suna fin mazan. Shi sa gaba ɗaya garin man kace gaba ɗaya mata su ne masu ilimi. Shi sa suke ayyukan hukuma. Mazan oho daga aiki shi aiki shi noma. To wannan yasa aurayyan garin yayi kadan, shi dadoranci yayi yawa. Zina. Don ban yadda in doko dolo ya zo ya kwafa ilimina da na yi gaba ɗaya. Amma babu laifi in sha'awa na ya kama ni, bari in je kurum ya jijjiga ni, amma dai wanga ya control na lailai. Bai yi. To kin ga wannan shine babban matsala. Babba wanda muka samu a cikin tafiyar mu na yau da kullum. To shi sa wannan shine abin da ya sa waɗanga bayin Allah suke iya samun kansu cikin dole. Don namijin ke ƙara ma a yi rabuwa. Domin yana fahimta kamar wanga da na dokon ya fi ƙarfi. Ba wani magana da za ka kai na kayatarwa. Bai ka kayatar da irin wannan halitta. Bai yi. To wannan shine abin da muke nufi. Shi sa wannan aya inda suka shaida da shi nan ba daidai ba.
Mun gode malam.
Insha Allah ta'ala.
Ƙarshe, tambaya na ƙarshe kamar da na tun faɗi, sannan mu shiga batun event da kuma shiga.
Wannan aya barin karkare wanga magana kai sabida inda suka doko shi ne. Akwai asbab nuzul. Sababban da ya saukar da shi yana da yawa. Waɗansu Ibn Abbas suka je shi Zainab bintu Jahsh ya je kanta, ya je da Zaid ya je kansu.
Na exact.
Wannan ya ce shi kuma je kan Julaibib. Mace ne annabi ce ku je ku neme ta ku ba Julaibib. Shi yasa da Julaibib zo ce Rasulullah ya tulubu ibnatakum. Manzon Allah yana neman diyanku. Shi suka ji daɗi. Wa man lana? Wa muke buƙata bayan manzon Allah? Manzo ya ce na so da yan aure, a buƙata ya biya. Je ka ce manzon Allah an fara gangamin aure, an fara huda. She Julaibib don guntu ne irin waɗannan gajejjerun mutane masu manyan kai nan. She ce a ku sakata, ku dakata, ko ku huda. Annabi na neman mani ne ba yana neman ba kan shi ba. She suka duba kai ya ce eh ni ya tulubu hali ni ke neme ba. She suka ce mai to je ka ce manzon Allah mun shawara so mu duba. Julaibib bai fara maganganu ya ce manzon Allah ai na ce maka mutanenka sun hana ni aure. Domin na guntu ƙwarai, ba guntuwa irina balle a hada mu. Janti zalla ne. Kaga wannan magana shi ne malamai ke doka suke yanzu hankali na zo shi ke ba su damar wannan. Amma kaji cikin asbabun nuzul gwaggwara wanga ba danganta shi da shi. Shi macen nan ta ce musu ai ba daidai ba ne Allah da manzonsa ya hukunta wani abu. Ai wannan ba hukunci ba. Neman diyanku ai ba hukunci ba. Ko ba haka ba? Eh? Ina neman Rasulullah ya tulubu bunatakum. Manzon Allah yana neman diyanku. Wannan na cewa yana ba mu dama wa ma kana lil mu'min wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Ba daidai ba ne ga mu'mini da mu'mina idan Allah ya hukunci tare da manzonsa kan bisa kan wani abu su ma su ce muna da zabi bayan nan manzon Allah. Manzon Allah bai ce ku je ku ce na aurar da ta na bayar ba lokacin ya zama hukunci. Yanzu nike nema, nema kuma yana tare da abu biyu, imma a baka ko me ko a hana ka. Ashe dai wanga ababa guda biyu yayi aiki, shi da wannan bai zama hukunci ba. Amma hukunci shi bai da ani a baka ko ba baka. Shi sa wannan aya in aka doka batun Julaibib ake danganta shi ba shi ba ne. A ja duba cikin tafasir da mutawalat za ga wani abu ne daban. Na gode.
Mun gode. Mun gode. Ya hankuri, wani advice za ba iyaye kenan kaman da ɓangare su iya su tarbiyyar da yara tun suna kanana, especially mata, su groom su da su gane menene polygamy shine kari, saboda kar su zo su yi girma su tsinci kansu cikin wani hali in case Allah ya kaddara musu kamar mazajensu sun yi haka. Ya za su tafiyar da irin haka yaran kuma su samu wannan ideology kamar there might be kamar Ya zo ya kai wani lokaci mazajen su za su yi su yi kari.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zancen ga shi ma babban magana ne. Allah ka sa mu kare lafiya. Gaskiya akwai masara wurin iyaye mata. Wasanni da rashin sanin responsibility da ke kanku ya bar kuna zama da yara ashwa'i ne anyhow.
Malam ya koya min gafara. Ka ce iyaye mata su kawai ya kamace su tarbiyyantar da.
Eh, yana nan ai na dama muna zuwa kenan.
Okay.
Eh, na dai ba iyaye mata ne domin su suka fi kusanta da mata.
Ya hankuri. Okay.
Su kuma da ya kamata su ainihin shirya mata shiri mai kyau domin sun ji sun gani sun shiga cikin practicals.
Okay.
Shi sa bai kamata laifi da su suka fada ba ko abin da ya tuca musu ya cika ba yaransu ba.
Mm.
Ya kamata su su ƙoƙari su yi istidrak wannan. Amma iyaye ba haka ba. Shi dai Allah da kansa in ya ba yara. Yanzu haka yara kanana, akwai yara makaranta wurina, yaran mata. Abin mamaki, wurina suka fara haihuwa.
Mm.
Guda ta fito da gudu, menene wai ta ji ciwo.
Mm.
Nan nan take yi. Kuma suna boarding ne ba. Wato umar na ga yaran yara yara yara, amma dukkansu kusan kamar fudu dukkanin suka fara haila. Kuma ba gaya ma kowansu wani abu ba. Umma, tun yaushe kika fara haila? Kin san shi. Ga na biki na haifan yaran kin san duka.
Mm.
Amma yaran ba su san shi ba. Ba su taba ji ba. Don dai yarinya ta zo tana son ta buɗe jikinta sirara ta nuna maka kamar ta ji ciwo, jini na zuwa mata.
Mm.
Kaga wannan ya nuna iyaye gaskiya wasanni ya yawa.
Mm.
Wanga wuri ai ba aikin maza ba ne. Ina fata na gane.
Mm.
Ku ne har ya kai ma ki iya ki nuna ma ainihin a mai sunan shi diyanki mace kalan jininki ki umma da ke zuwa da kan da yake zuwa. Ki buɗe gabanki ki nuna mata gashi, amma da yake zuwa ga kan da nike yi, ga kan da ake yi. Bari ta waye, don in kika gwada mata duk ilimi da kike da shi lokacin sai ita mata kara nata hikima kai, sai ta zama wata mace daban in ta shiga gidan aure kun huta. Amma oho, ba damu ba, ba kula da su wannan ɓangare ba, shi kawo daga cikas mai yawa. Tun ba kula da su wanga ɓangare ba, anya a kula da su ma hal a nuna musu menene miji. Sam. Da an riga an ce ana neman ta, ba ta taba yi mata batun haiba ba, ba ta taba yi mata batun miji ba, ya ake zama da shi, wannan bai dame ta ba. Damuwanta duka yaren nan tun da ta tashi ban tara mata komi ba.
Kai.
Tarkaci. Shi sa in ta yawo, ta yawo, ta yawo, ta ga bai yi, shi ta ce mijinki nan ki gaya mai shi dai ya kawo kaza, shi an yi kaza, shi an yi kaza. In yi ki kawo wato kai za ta sai ta yi bala'i, auren bai yi.
Haka.
In miji ya fi ƙarfi aka yi auren, to zaman auren bai yi.
Haka.
Don ta tunki abin, namijin ya tun ba ta haushi. Mai yasa? Don bai taimaka mata ta fita cikin kunya ba. Haka take gani. Don kunya ne wurinsu a ce aure da aka yi ba yi irin na wani ba.
Eh, haka ne. Subhanallah. Wani babban matsala ne gaskiya.
To wannan shine matsaloli manya-manya da ya kamata a address su, a kai matukan gano su, kuma iyaye suke da wannan.
Haka ne. Haka ne.
To shi sa tarbiyya daga nan ya kamata a yanko shi, ai a doko shi domin a iya a kare lafiya. Shi sa in ka dubi Annabi Yusuf yana yaro kankani, zuwan shi wurin baba ce na ga abu cikin mafarki. Me wannan ke gaya maka? Bi ma'ana yaron nan da baban akwai fira, akwai soyayya, ba boyo tsakaninsu. Duk abin da ya cancanta yaro ya gaya ma mahaifinsa yaron na yi. Shi sa da ya ga wani abu cikin kwana shi zo ya gaya ma babansa, ya kai baba ga abin da na gani. Baban kuma shi saura ya ji masa duka. Kai kuma yaro ya fara zai wannan ka ce kai ni za ni aiki, kana damuna, na gaji da ka. Yaranmu da muka zauna da su a America da wurare, ya iya hadu da ka cikin awa ɗaya ya tambaye ka 200 questions. Kuma hikima na ce duk abin da ya tambaye ka ka bashi jawabi.
Haka ne.
Domin yana saura cikin kansa. Kuma in ba ka sani ba kake masa karya. Ce masa ban sani. Wannan tarbiyya. To shi sa wanga ɓangare ko da yake na ga kamar lokaci na kwararan mu, Kada ƙwace muku lokacin maka.
Eh, ma. Haka ne, saboda lokaci.
Wanga maudu'i ne daban, yana zaman kanta.
Haka ne, insha Allah.
Insha Allah ta'ala. Na'am.
Amma mun gode sosai.
Babu godiya.
Gaskiya na ƙarshe, kuma maybe cikin minti 2, mun so da ka ba mu jawabi kaman mace kuma tana ta nemi saki inda ya yi a summarize mu insha Allah.
Na'am. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A dama shi ne bayani kan batun matan Talha da ta zo wurin manzo alaihi salatu wassalam, ita ta nemi saki. Shi yasa aka yi khulu. Wannan ana ce yage aure. Mace na iya neman yage aure domin hutunta, domin zama bisa kan zalunci na aure, ko namiji ko mace, ba ma mace ba. Ai an ba namiji dama ya yi sakin ne sabida kada ya abin ya kai ga kiyama ya rasa samun mafaka. Amma lokacin da wannan namijin nan rabuwa ya zo tsakaninsu, to hukuncin wani tambaya da Allah zai ya takaita daga wurin shi dai na baya. Shi yasa mace na da dama ta nemi khulu, ta nemi saki. Musulunci ya bata dama, babu laifi ta nemi bisa kan dalilai masu kyau, amma ba ta da izini ne in dai ba wani laifi. Don annabi ya yi magana ya ce ayyuma mar'atin talabat talaqa zawjiha min ghairi ma ba's fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Duk mace da ta nemi mijinta ya sake ta ba tare da wani laifi ba, wannan shine sharadi, min ghairi ma ba'as au kama qala sallallahu. Shi yasa wannan shine da'ira. Amma dai akwai laifi, shi dai batun ba ta shiga aljanna ba shi. Amma ba laifi ne, misali na ga wani mai kyau ne, ko a'a wani namijin da dama nake neman irin type shi, yanzu na gane shi, ya kamata kuma ya nuna min soyayya, ya kamata in saki wannan. Wannan min ghairi ma ba'as, wannan ba daidai ba ne.
Mun gode. Jazakallahu khairan.
Na'am, babu godiya. Amin wa iyyakum.
Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka da ilimi da basira.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb, amin.
Allah Ubangiji ya bar mana kai.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb.
Allah ya sa ka raka mu nisa. Jama'a mun gode, mun gode ma malam da mun gode ma ku kuma da time da kuka take out kuka duba mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya malam ya yi bayanai sosai kuma da fata mun gamsu da matanmu da mazajenmu. We hope that the misconception that is out there, especially about polygamy na, malam ya clear muna a whole lot of them insha Allah. Kuma ba za mu saya wurin ba saboda shine insha Allah ranar Asabar, that's 24th of July, Asabar mai zuwan ga, za mu yi babban event shine na taruwa na mata kawai daga Madina Zongo, Zurak Park kenan. Muna ce mishi The Art of Marriage, Getting to the Heart of Allah's Design. Um, gaskiya mun lura ne kaman zamantakewan aurayyanmu da dama akwai matsaloli da dama inda so da yawan nan kamar rashin sani yake sa muke yi ababen da muke yi har yake kai da saki ya zo ciki.
Insha Allah.
Shi sa muka tara maluma makamanci kamar Sheikh Muhammad Al-Hafiz, shi zai zo ya muna bayani game da kari shine karin aure shine polygamy da divorce. Shi muna da Imam Abbas Abdulkarim, shine na shahararren da aka san shi na Metro TV, shi kuma zai zo insha Allah. Da Hajiya Sala, ita ce mamu matan Sheikh Yunus, Allah Ubangiji ya ramushe shi. Sannan muna da mamu kuma Hajiya Aida, ita kuma za ta zo ta yi muna bayani. Mun gayyato wanga manyan malamai ne saboda su zo su kara mu, mun sani su zo su kara mu, ba mu sani kuma mu zo mu koya. Shi sa muna gayyata manni ma'aurata wanda suka yi aure already, waɗanda yanzu za su yi aure, it means buduri kenan, su zo su koyo. Wanga kuma wa'azin gan da za a yi ba irin wanda muka saba kaman a zo a zama yi wa'azi so many hours shi at the end of the day a manta ma me aka faɗi. Wangan ga za mu ba maluman nan dama ne kadan da su yi bayani kadan, amma she mu ba jama'an da za su zo platform da su yi tambaya abin da ke damun su, domin gani muka yi so da yawa ba su da platforms, ba su da wuraren da ya kamace su je su yi tambaya, kuma ko sun je sun tambaya ma ba su samun amsoshin da ya cancanta saboda su iya su magance matsalolin da ke cikin aurayyansu. Abin da ya sa muka kawo wanga shiri kenan. Shi sa Mun ce sisters only event, amma in ke namiji ne za ka yi ka siya ma matanka ticket ko ka book mata kenan, ko dai kanuwanka ne ko dai ummanka, domin mun understand kamar idan uwayen ma suka zo, in suka koya, za su koyatar da yara matan, shi su kuma su yi me su instill shi cikin yaran su. To shi mu samu ci gaba, kuma shi mu gan kamar mun samu muna magance matsaloli da dama cikin aurayyanmu. Shi yasa muna gayyatan kowa insha Allah, shine ranar Asabar, that's 24th July insha Allah. And in case of any further inquiries, an ya visit page mu shine Global Muslima Dilemma kan Instagram da Facebook, ko dai za a ya kira nambobin mu shine 0241325322, 0241325322, ko dai 0248708298 insha Allah. Nambobin nan kuma na kara maimaita: 024708298 ko dai 0241325322 insha Allah. Idan kuka kira za ku samu karin bayani. Muna da opportunity kuma mu ba mutane da suke sadda sayarwa, kina sadda abaya ne, hijabi, abinci da daman su, saboda jama'an da za su zo su kuma za su samu wani abu su ci, ko dai kana da wani abu da kake son ka sar da kake ga ya amfana da jama'a, za ka iya ka kawo, kuma kai ka call numbers mu saboda kai ka book booths kenan insha Allah. In baka samu kai payment before then ba kuma, kai ka zo gate, bakin gate wurin nan kuma ka yi kai payment saboda ka yi ka shiga. It's going to be a whole day program saboda muna da arrangement da muka yi lokacin sallah ya kai za mu break mu yi sallah saboda mu ci gaba. Saboda ƙarancin lokaci, gaskiya izan akwai wani karin bayani da wani ke so, zai iya contact mu kamar yadda na ce farko, Global Muslima Dilemma, ko dai ya call numbers na na kira a farko. Izan bayanin da malam ya yi makanga ko sorry, ya yi mikin ga don mata muke gayyata gaskiya, wayanda suke Turai mun san da daman ku kuke kallon mu, za ku iya ku gayyata, ku sanar da families ku da suke back home. Alhamdulillah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Malam, muna so proud of malam, muna addu'a Ubangijin Allah ya kara girma da ɗaukaka. Gaskiya daga Germany ni ma nike, na zo na gan Markaz Ruhul Amin. Da ina duban kan Facebook, amma gaskiya na zo na gan da ido na, na gani yadda yaran suke karatu, kamar yadda malam ke faɗi yau da kullum suna karatu. Za ka zo nan gaba abin da za ka zo ka tadda su suna yi, face ka zo ka gan suna karatu, cikin karatu suke every time. And ina gan kamar idan ka kawo yaronka nan ga, gaskiya ba za ka regret ba. Malam ya yi bayani kuma cewa akwai yaran da ake fito da su Turai ma su zo saboda su zo su hadda Qur'ani kamin su koma. Wanga duka ina gan kamar it's an achievement for especially us the Muslim communities, because zuwa makarantar mu so da yawa ba mu kai nisa, nan da nan sai mu gan kamar ya saya. Amma I feel like in dai yara kanana ne muka kawo su, muka tun fara groom su from scratch, samu su samu su hadda ko su samu tarbiyya mai kyau, ya yi easy da mai shi ya tun yi girma ya kare before ka ce za ka instill waɗansu ababa in the person. Shi sa ni kuma na recommend Markaz Ruhul Amin, kowa ya kawo diyan shi insha Allah. Mun gode sosai, jazakumullahu khairan. Malam Yankuri, kana da wani abu da za ka yi?
Alhamdulillah, na gama aiki na, Allah ba ku lada. Al'umma masu sauraron mu nisa da kusa, zance game da mata babban muhimmin abu ne. In mata suka gyaru, to al'umma ta gyaru, ba ta da wani matsala kuma. Shi yasa muna gode ma Malama Zainab wanda take san nisa, take tunanin kawawinta mata, tana son ta ga kaman su dukansu sun zauna lafiya ga barin kurakurai da suke ainihin fadawa a ciki da wani challenges da ke cikin aurayyan kowa na yau da kullum. Shi yasa in zama ta yi zama haka, an iya a kyautata wannan aurayya. Yasa suka ainihin kira wannan gayyata na kwana 24 da wannan wata da muke ciki. A yi ƙoƙari a halarci wannan park ɗaya ɗaya, kuma mu ma za mu haɗu wurin nan mu yi karatu in Allah ya yarda bayan su sun gama da sati ɗaya.
Insha Allahu ta'ala. Shi yasa nawa sako kenan zuwa gare ku. Shi dai hawaye muna cikin kwanuka na a more, a ci, a sha, sa'an nan a kabbare ma Allah. Shi yasa kar ku manta da kabbara da Allah kowace lokaci, na annan kirari zuwa ga Ubangijin Allah. Nan za mu sayar da ku, ba ni da wata zance, sai dai wanda ke da program tana da wani zance. Shi yasa mata, ku yi ƙoƙari, ku ke yawan tambaya na tambayoyi da sai na je na yawata littafi sannan gani masu ban tsoro, balle ku da ke Turai, tun da ba ku kusa da mu, to ku yi ƙoƙari ku ainihin shaide mu bisa ga kofofin yada karatu kamar wanga Nima Online sun zo ciki, sannan Gaskiya TV na san su ma za su zo, da sauran Facebook irin page su waɗanga taro na Global Muslim abin nan da suke da shi. Shi yasa ina fata kowa ya yi ƙoƙari ya zo, in dai kana gida nan, kamar da ta yi magana kana Turai, za ka iya ce na doki nauyin mutum 10, mutum 30, mutum 100, mutum 1000, domin Ghana komi ana son free. Ghana dai a biya a yi yana da wuya. To kan da suka fara ga in muka yi muka tabbatar da shi zai taimaka mana ƙwarai. Amma ƙasashen Turai wanga sauƙi ne. Mun iya mu biya mu je club nan Ghana, mu je ball, mu je komar, amma zo ka sha karatu kuma shine ainihin in ji arna wudaci. Shi yasa don Allah, aurayyanku da ke batawa ko yake jijjiga, in kuka zo irin wannan wuri za ku samu solutions da yardan Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Nan ga za mu kawo ƙarshen tambayoyin da muka zo muka yi malam. Kuma gaskiya mun gamsu, Allah ya sa mun ji kuma mun yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya sa kullum muna yin saboda shi ne.
Amin.
Wal akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.